Hi viewers, wannan buɗaɗɗen saƙo ne zuwa ga Ali Nuhu Sarki. Ali Nuhu, kar ka kuskura ka je wannan Nijar ɗin. Kar ka je a inda kake yau, a matsayin da ka kai yau. You work for it. Kai ka san kalubalen da ka fuskanta a rayuwar da ka kai matsayin da ka kai yau, Allah ya kai ka yau. Kawai da an same ka ne irin like a industry na Kannywood. Da mu ya kawo muku mutane guda huɗu wanda suna da mugun saukin kai, wanda suke son tallafawa matasa, su tsaya musu a kariyansu a komai. Ali Nuhu yana cikinsu. Kawai za ku dinga mishi gani ne kamar yana da girman kai ne, amma ya san abin da yake yi. Ali Nuhu yana ciki. In ba ya kama mutuncin shi da darajar shi ba, zai kai matsayin da ya kai yau da ake mutunta shi ba. Kai da akwai, dole akwai masu raina shi. Amma ko yan Nijar wai karakab Nijar din akwai wanda ya kai a yan wasan ku, a kowa akwai wanda ya kai matsayin Ali Nuhu? It's a privilege to you guys a ce yana so ya bi yaron ku zai wasa, ya ɗaga ga yaron ku ya kai shi matsayi. Ko bai kai shi ba, ya kusa ya kamo shi, haka yake so, saboda ya nuna alaman baya ƙyashi. Inda wayansu ya san nawa zai biya shi kafin ya bi shi. A matsayin da Ali Nuhu ya kai yau, bai kamata ya bi wannan yaron nan ba, ya je ya bi shi ya wasa ba. Amma saboda alfaharin da yake da sana'ar shi, da yake so yara su zama abu nan, ko baya nan ko bayan ran shi, za ga ana tunanin shi, ana "Allah sarki Ali Nuhu, da yana nan ne, shi zai yi kaza, shi zai yi kaza." Yana so ya bar legacy mai kyau, yana so ya bar tarihi mai kyau, shi yasa ba shi da wannan girman kai. A yanda nake a yau, ko yau na ji na samu Ali Nuhu, na ce, "Ali Nuhu, ga talla na, ina so ka yi mun." Yana son ya ga mutum da yake tsayawa yake nema ma nashi, ni ina nema na kanshi. Ali Nuhu will support you. Suna nan haka sun kai huɗu. Ban san kira sunan sauran ne saboda magana bai biyo ta kansu ba. Wanda za su tsaya muku, wanda ku kuka zauna kuka tunani kuka san akwai su. Ba su da girman kai. Amma saboda wai zai zo Nijar kuna ce ya fito ya ba ku hankuri, ku waye? A duk Nijar kan ma za ku haɗa Ali Nuhu, sai ku haɗa shi da Charlie. Charlie ne ko Tchiani ne, shugaban ƙasan ku. Shi ne ya kai matsayin shi. In ba kuwa ƙazzamai da irin kuma me ma zai kai shi ƙasan? Kar ka kuskura ka je, don ka je ba kai ba ne da su ba, dabbobi ne, akuyoyi ne, za su harbe ka ne. Sai an samu wanda ya harbe ka ya zuba maka da mutuncin da ka daɗe kana ginawa. Ka kai matsayin da ka kai, sai sun zuba maka da shi saboda ba su da kai. Tunda sun fara fitowa. Wai nasu ɗan uwan kenan fa suke ƙyashin shi. Balle kai. Ko me za ka musu yau? Tunda ɗan uwansu ne ya ce zai ɗauko ka, sai ka ci albarkacin wannan ɗan uwansu ɗin su barka. Amma sun ce bai isa ya shigo ƙasa, wani ƙasa. Wace ma kuka yi daraja ma a ƙasan ma tukuna? Wace kuka fara daraja a ƙasan? Wanda yawancin ku ba a Najeriya ba kuke ci, kuke sha, kuke rayuwa. Mu 'yan Najeriya ne muke sa ku kuke zama mutane. In ba ka waye san ku, ƙazaman banza. Kar ka kuskura ka je, wannan buɗaɗɗen saƙo ne, shawara ne. Ba umarni nake baka ba, shawara nake baka, Ali Nuhu. Kar ka je, kama mutuncinka, ka daɗe kana gina wannan matsayin da ka kai yau. Kar ka sa wayansu dotiyano ƙazamai su zo su zuba maka da mutuncin, mu zo mu ga bidiyo na yawo ana harbin ka ba, wallahi duk sai sun harbe ka, ba su da kai. Sai an nemi wanda ya harbe ka a stage. Da an ce ka shigo, ku waye ne da za a shigo? Saboda ya ce ba zai shigo ba, sai me bai shigo ba? Ko Charlie ne ya kira shi ya ce ba zai zo ba, ya zaunu. Za ku fito kuna ce zai ba ku hankuri su. Kai! To ku yi wa kanku. Wannan faɗan da kuke so ku fara ne, wallahi ba za ku kwashe ba, saboda babu 'ya'yanku da suke so su taso, suke so 'yan Najeriya su dinga ɗaga su nan, su kuke kashe ma career in ba ku sani ba.